Kin kira shi kina wani kakkashe murya.
Anti, ki yi haƙuri.
A gidan uwarki na zama antinki?
Ba haka bane.
Kar ki ƙara kira na da wannan sunan.
Ki fahimta anti, duba da irin halin da ake ciki. Fi sabilillahi, ki duba ki ga yadda 'yan mata suke faɗawa wannan masifa ta wannan ƙungiya. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, wallahi tallahi yana sona, ni ma kuma ina son shi, wallahi wallahi.
Uban waye ya ce miki yana son ki? To ki faɗa ƙungiyar tasu mana, ni ya dame ni ne ke da Ubangiji. Amma rabu mun da miji na faɗa miki.
Okay, to tsaya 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 tsaya. Tunda na biyo ki ta lallama kin ce a'a. Na rantse da girman Allah sai mun yi bura uba da kutumar bura uba da ke, wallahi tallahi sai Idan ba sai Okay, to shikenan.
Idan kin fasa. iska Idan kin fasa.
Zan nuna miki cewa shari'ar musulunci wallahi ta halasta mana auren maza, ba za ku jefa mu a masifa ba. Mijinki nawa ne, ni ma wallahi mata huɗu aka ce ya aura, wallahi sai na aure shi. Baki isa ba wallahi, kuma wallahi sai na kai ku kotu. Dan wallahi baki isa ki jefa rayuwata a cikin masifa ba. In ma kana ji na baby, wannan maganar wallahi sai mun je kotu, dan wallahi ba matar da ta isa ta jefa ni a cikin masifa wallahi. Yauwa, ki jira zuwa na.
Bebin bura uba.
Ki jira zuwa na.